Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a wannan fili na Tokashi. A madadin Kabiru Salisu, producer na wannan shirin, da kuma waton manaja na gidan rediyo Sahara FM da Al'umma TV Niger da Abdulaziz Mamani Isaka, ni Muhammad Ataka nake cewa jama'a, barkamu da wannan lokaci. Waton kun ji abin da dai wannan filin yake ɗauke da shi a yau ranar Laraba. To kashi. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta lashe takobin cewa tabbatar da shari'a ta gaskiya, samo ma 'yan ƙasa 'yancinsu. Wannan hanyoyin suna ɗaya daga cikin hanyoyin da gwamnatin CNSP ya sa gaba. Wannan sabon kundin yana ƙunshe da ababe masu mamaki wanda tuntuni ƙasashen duniya da kuma 'yan gwagwarmaya na duniya sun fara maganta bisa kan wannan sabon waton kundin shari'a na ƙasa, Code Penal na Nijar. Bisa kan irin yadda ya ƙayyade shari'o'i, ba zan shiga cikin shi ba saboda yana da yawa, yana da wannan sai na samu masanin al'amarin shari'a ya yi fashin baƙi, ya fasa a bayyana muku abin da yake kumshe da. Amma ni abin da na ɗauko a cikinsa shine cewa ɗaya daga cikin abin da ke cima mutane, al'umma, talakawa na Nijar tuwo a ƙwarya shine al'amarin kokowa da cin hanci da rashawa. Al'amarin cin hanci da rashawa zance ne wanda tun da muka samu 'yancin kanmu na bisa kan takarda, to kashi, ake gabatar da shi, ana ta yi, ana ta yi, ana tsababatu. Ba a tabbatar da shi ba a cikin kundin shari'a sai wannan lokaci da sojoji suka zo suka kama mulkin ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Président de la République et chef de l'État, chef suprême des armées, shugaban révolution ta refondation ta Nijar, Abdurrahman Tchiani, wanda ya koma gefe ɗaya ya ce na ba da wuka, na ba da nama. Abinda ake iya sawa a cikin wannan kundin wanda zai tabbatar da shari'ar gaskiya da kokowa da cin hanci da rashawa, a rubuta a cikin wannan kundin, a karantar da, a koya ma alkallanmu saboda su ci gaba da shari'a, a tabbatar da Nijar akwai shari'a ta gaskiya. To kashi. Na ce muku zan sake maimaita, ba zan shiga cikinsa ba, a'a, amma na ɗauko sauti ɗaya, waton shafi ɗaya, wanda na fi da shakka kuna jira, ya sha muku kai 'yan Nijar tun ba yau ba. Kuna tambayar kan kuwa yaushe za a yi haka, yaushe za a yi haka. To an huddo kundi na shari'a wanda zai yanka shari'a bisa kan duk wanda ya kawo cin hanci, rashawa, cin kuɗin ƙasa da wasu ababe da dama. Wannan zancen zance ne mai ma'ana, amma kafin in yi fashin baki bisa ni abin da nake gani, ku saurari abin da shugaban ƙasar ya faɗi yau da shekara 2, saboda wani lokacin, to kashi, Abdurrahman Tchiani in ya yi magana tabbatar da ita yake. Gwamnatin nan na CNSP da ya zo bai zo ba don ya cuci ƙasa, ya zo don ya tabbatar da wani abu. Wannan sautin na tsamo shi a cikin sautocin shugaban ƙasa da dama da aka yi, amma ku saurara ku ji saboda ku tsai da wani zarginsa. Na taba sa muku wata rana kaɗan, ku bar zargin shugaban ƙasa. Tuntuni ya yanka, ya ba da wuka, ya ba da nama, ya ce ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Mu saurare shi kafin in komo in yi fashin baki, in sanar da kuwa bayan da ya faɗi haka akwai magana, saboda da yawa ya cancanta su gane. In to kashi.
'Yan ƙasa duka ne sun ka ce ya kamata a kafa wannan ƙungiya. To muna tsammani wadda 'yan ƙasa sun ka tashi tsayin daka sun ka ce a kafa wannan ƙungiya mai yaƙin cin hanci da rashawa don ta samu ta yi aiki, waɗanda duk sun ka ci amanar ƙasa a hiddo hakkin ƙasa a maido shi, wannan ƙungiyar ta yaƙe su, ta yaƙe su, amma bisa ƙa'ida. Ba dole ba sai wani dan bani shiri da shi sai an yi mai cin zarafi.
Ba a bita da kulli.
Zancen ƙasa ne, babu bita da kulli. Labu sannu. Wanda ya ci arzikin ƙasa zai maidowa arzikin ƙasa. Wanda ya saci arzikin ƙasa zai maidowa arzikin ƙasa. Zancen ƙasa ne, ba zancen mutum ne ba, ba zance na ne ba, ba zancen ka ba ne, zancen ƙasarmu Nijar ne muke yi. Wadda muke kishin ƙasarmu Nijar, muke son ta zamanto ƙasa da in an ce Nijar cikin wadata ne, ba cikin ƙasƙanci ba za a ce Nijar. Wannan burin shine muke son mu cimma.
Allah ya samu.
Don mu cin mishi, sai da mun ka tantance mutane waɗanda za su taruwa su yi wannan ƙungiya da aka ce ma COLDEF. Mun san suna da yawa, 'yan ƙasar Nijar miliyoyi ne waɗanda ke iya zuwa su ba da kansu, hatta su ba da rayuwarsu. Mun san da akwai su don haƙo ya cimma ruwa, amma ba mu iya sa miliyoyi cikin wannan ƙungiya, ba mu iya sa mutane dubaye ma cikin wannan ƙungiya, mutum 35. Kun ga da muka zaɓi mutane na fari, an hito an ce akwai waɗanda ba su cancanta ba. Muka ce to mu nuhin zancen ƙasa ne, ba ra'ayin kanmu ba ne, ra'ayin 'yan ƙasa ne. Nuhin ba mu kawo rabuwar kan 'yan ƙasa ba ne. Kun dai cikin wanga lokaci da muke, mun ka ce waɗannan mutane sun muna gafara, duk da ita doka da shari'a ta ce ba dan ina shakkun ka yi wani abu ba za a ɗauka shi a mallaka ma ga jiki a ce ka yi wannan abin. Shari'a ce ke gwadin ka yi ko ba ka yi ba. Ba a yi musu shari'a ba, mun san da wannan, amma su ma sun san zancen ƙasa ne. Mutanen nan sun karedi, sun ka jaye, an ka sauya, an yi ta yanzu tana nan. Wadda ka gayi kwanakin da sun ka wuce, sun rance bisa Kur'ani da za su aiki da zuciya guda don ƙasa.
To, kaji shugaban ƙasa kenan. Fashin bakin da ke gare ni a nan, jama'a, a yau za ni ɓaro ta. Saboda tun ba yau ba, tun da Abdurrahman Tchiani ya sha ragamar mulkin ƙasar nan tamu, ake cewa a yi ƙoƙari a gurfanar da duk wanda suka cuci ƙasar nan, suka saci kuɗin ƙasar nan a gaban koti. Ba laifi ba ne. Zan sake maimaita wannan, ba so ɗaya ba so biyu ba na huto ina magana. To kaji, a yau ba na matsayin avoka kin kowane shugaban ƙasa a Nijar. Ba na kare kowa, amma mu duka musulmi ne tsakani da Allah. Ina sauraron mutane suna magana. Idan aka saurari yawancin jama'a, kulliyomin akan huto ana zargin mulkin Mahamadou Issoufou da Bazoum. Mahamadou Issoufou ya yi mulkin Nijar shekara 10, Bazoum ya yi mulkin Nijar shekara 2. Su kaɗai ne ake nema a binciki yanda suka ci kuɗin ƙasa.
C'est pas un problème. Gaskiya ne, a bincika. Ban ce ba kada a bincika. Jamhuriyar Nijar ba su kaɗai ba ne suka yi mulkinta, na rantse da Allah. Kad ku tashi ku ce kun ba Muhammad Ataka wani launin siyasa. Ba na da siyasa. Billahi zai ban da siyasa. Siyasa ta ɗaya ce, CNSP Abdurrahman Tchiani. Amma kuma jamhuriyar Nijar ita ce uwa, ita ce komi gare ni. Saboda jamhuriyar Nijar an yi mulkinta. Mu kama daga Allah ji kansa marigayi Seyni Kountché. Idan aka tashi aka ce a yau, na faɗi ba so ɗaya ba so biyu ba, ban ce ba kada a binciki mulkin Mahamadou Issoufou, no. Ban ce ba ka a binciki mulkin Muhammad Bazoum, no. Amma je le dis et je le répète, zan faɗi kuma zan sake faɗi. Ba su kaɗai ba ne suka yi mulkin Nijar, saboda Allah da Annabi, 'yan uwa, 'yan Nijar. Kada a sa son zuci. Kafin Mahamadou Issoufou ya kama mulki, Tanja ya yi mulki ko? Bawan Allah Tanja ya tahi, amma a ƙarƙashinsa akwai wanda suka ci. Kafin nan dawa dawa ya yi mulkin Nijar? General Salou Djibo ya yi mulkin jamhuriyar Nijar. Miliyar nawa aka tardo? Kafin shi wane ne ya yi mulkin Nijar? A kama had marigayi Allah ji kansa General Bare. Jama'a, kada mu ga abu gashi gashi ga kamar sa sama sama za a yi. A'a, ni ina cikin ɗaya daga cikin mutanen da ba na ƙamnar a ɗauki laifi a azama ɓangare ɗaya. A'a. Na faɗi, na sake faɗi a yau kuma za ku ce a menene ya samu Muhammad Ataka a yau? A'a. Non, il faut que ça soit clair. Le Niger est un et indivisible. Le Niger a été dirigé par plusieurs présidents. Wanda suka ci a jamhuriyar Niger ba mulkin Mahamadou Issoufou kaɗai ba ne, ba mulkin Bazoum kaɗai ba ne. Il faut que ça soit clair. Na yi wannan magana a yau saboda jama'a to kaji. Ba so ɗaya ba so biyu ba na huto, saboda abin ya kai inda ya kai, kulliyomin na ga an huto. Mahamadou Issoufou ya yi kaza, mulkin Mahamadou Issoufou ya yi kaza. C'est normal ya yi, ban ce bai yi ba, saboda Allah da Annabi. A'a, mulkin Bazoum ya yi kaza, ya yi kaza, c'est une réalité, gaskiya ne, akwai ya yi. Wai ku tsaya, Niger shekara 60 su biyun nan kaɗai suka yi mulkin ta. Idan aka tashi a yau a yi raskwanan wanda suka ci kuɗin Niger, ya kamata a koma daga shekarar da aka yi Conférence nationale. Je le dis et je le répète, na faɗi kuma zan ƙara faɗi. Wanda tamma daɗi ta masa daɗi. Eh, wanda tamma daɗi ta masa daɗi. Ba na bayan kowa. Ba bai ina goyon Muhammadu Isu ko Bazoum ba, no. In shari'a ta zo a yi ta saboda Allah da Annabi. Jamhuriyar Nijar an cuce ta ba yau ba. An tsotse ta ba yau ba. 'Yan siyasa 'yan Nijar, 'yan siyasar Nijar da suka zo suka cuci Nijar duk suna cikin Nijar, suna raye cikin Nijar. A bar ɗaukar jam'iyya a ce jam'iyyar tarayya, jam'iyyar tarayya ta yi abin da ta yi, ta yi barazanarta, ta ci kuɗinta. Est-ce que ita kaɗai ta yi mulkin Nijar? Est-ce que Muhammadu Isu kaɗai shi ko kuma Bazoum? No. A yau hukuncin Muhammadu Ataka ne ya same shi? Ba abin da ya same ni, saboda wannan doka da shugaban ƙasa ya ɗauka, bawan Allah wanda yake na yana neman a bashi lahiya, a ci gaba da aiki, a ci gaba da waton gina ƙasar mu. To kaji. Sabon kundin nan bai kamata ya yafe ma kowa ba. Ya binciki Mahamadou Issoufou, ya binciki wanda suka yi tare da Bazoum, ya binciki wanda suka yi da Salou Djibo, ya binciki wanda suka yi da marigaya Allah jikansa Tanja Mamadu, ya binciki duk wanda suka yi a dabare, har mu koma can zuwa ga Shefu Ahmadu, Premier Minister na transition da aka yi bayan Conférence Nationale. An ci kuɗi.
Baiwa Allah Nijar an cuce ta. Ba wannan shekara 12 da wannan mulkin biyu suka yi ba aka cuci Nijar. No, an cuci Nijar tun ba yau ba. To kaji. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana kai tsaye daga nan Amurka. Saboda jama'a, abin ya kai inda ya kai, ana sa son rai ƙwarai. A bar sa son rai dan Allah dan Annabi. Allah ya yi mu musulmi. Allah ya yi mu musulmi, wanda ya yi laifi a ce ya yi laifi. Ba dan baka kamnar mutumin gaba, ba dan baka kamnar wannan mulkin ba, ba dan baka kamnar wannan jam'iyyar siyasa ba. Akwai jam'iyyar siyasa da bata yi cuta ba a ƙasar nan, dukkan su sun yi. Amma idan aka tashi a yau aka ce za a yi shari'a, a yi ta saboda gaskiya, fi sibilillahi. Shi ne wannan kundi ya kumsa, wanda ministan shari'a tuntuni ya zagaya a cikin jihohin jamhuriyar Nijar kaf baki ɗaya, ya ja hankalin alkalai, ya ce babu son rai, ba son rai ko ɗaya, ga kundi sabo, wanda ya laihi a aza masa laihi. Wannan shi ne nake so a cikin filin Tokaji ya shiga cikin kunnuwanku. Na so in samu masanin ilimin shari'a, amma da yake ina nesa, wani lokaci sai in yi kira na in yi kira ba na samu. Iyakatar gwalgwadon abin da na iya yi ne nake yi, saboda ku jama'a bayin Allah, al'umma da ke bisa kan Hausar mu TV, Al'umma TV, Sahara FM da shafin Abdulaziz Mammani Isaka na WhatsApp, ku san abin da ake nufi, ku karkare kunnuwanku, ku bayin Allah. A bar tunzura ku kulliyomin idan aka fito a wane ya ci kuɗin ƙasa, wane shi kaɗai ci kuɗin ƙasa, a ɗauki mutum guda ko mulki ɗaya biyu a ce su suka cuci ƙasar Nijar. Ba gaskiya ba ne, saboda Allah da mu koma gefe ɗaya mi kallon midibi. Mu koma gefe ɗaya mi kallon midibi. Nijar an cuce ta, yau ne aka fara cutar Nijar? Amma sai a tashi a ɗauki mutum ɗaya biyu a ce su suka cuci Nijar. Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, lahiya ta lau, kulluwa ta kar nike. Amma a tsinkaye da sanin gaskiya da gobe kiyama akwai tambaya. Na ɗauko wannan magana saboda a tsaida zargin ɗaya. Ban ce ba a shafe su, ban ce ba a yahe musu, a'a, a gurfanar da su inda hali. Amma ba su kaɗai ba ne, ba su kaɗai ba ne. To kashi. Shafi na biyu a wannan ranar ta Laraba a cikin filin Toka jama'a. Diplomasiya a jamhuriyar Nijar, a wancan makon na muku zancenta, na ɗan maganta kaɗan bisa ita. Wannan diplomasiya sai ci gaba take. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Mulkin CNSP a ƙarshen jagoranci Abdurrahman Tchiani yana nema ne ta kowace hanya ya tabbatar da hulɗa, kwanciyar hankali da fahimtar juna tsakaninmu da ƙasashe na ɗaya makwabtanmu da kuma amannan arziki. Bayan duk abin da aka yi, wanda na gaya muku a wancan makon, na gani a shekaran jiya, ko ku zance a jiya ne ko? Ai, a jiya, a fadar shugaban ƙasa, na ga ministan tsaron ƙasa na ƙasar Mauritania ya zo ya miƙa ma Abdurrahman Tchiani saƙo na musamman na shugaban ƙasar Mauritania, na tabbatar da cewa aminci tsakaninmu da ƙasar Mauritania. Ko kuma kun san da ƙasar Mauritania tana da ɗan matsala kaɗan da ƙasar Mali, bayan da ya zo Mali ya zo Nijar. Mu muna da hulɗa da duk ƙasashen nan. Na ɗaya. Na biyu, Firayim Minista namu Lamine Zeine, shugaban ƙasa ya umurce shi ya tafi Najeriya domin halartar waton cikon shekara 80 da nawa ne ko da biyu ko da uku ne na tsohon shugaban ƙasar Najeriya Abdulsalami Abubakar, inda Firayim Minista ma ya yi jawabi na musamman da sunan shugaban ƙasa inda aka taba masa. Ya ce kuma ba abin da zai haɗa, duk wanda ya ce zai haɗa Najeriya da Nijar, billahi lazi zai yi kumiya. To kashi.
Haka Firayim Minista ya faɗi a lokacin da ya halarci wannan biki. Ya ce Nijar da Najeriya Hassan da Usaini ne, ba wanda iya raba su sai Allah. Ya faɗi ya ce a cikin jihohi na jamhuriyar Nijar muna da jiha guda kusan biyar wanda suke da iyaka da Najeriya, duk ya zana su ɗaya ɗaya ɗaya. Kenan babu wata hanyar da za a gama mu da Najeriya. To kashi diplomasiya kenan. Bayan wannan, a jiya kuma na ji labari kuma na gani, saboda ina nesa, wani bi sai na gani, ba wanda ke ba labari, abinda na gani nake magana bisa kansa. Firayim Minista ya isa a ƙasar Libya. A ƙasar Libya ya samu babban tarbo wanda Firayim Minista na ƙasar Libya aka masa muhimmin tarbo. Libya tana ɗaya daga cikin ƙasashe wanda muke da iyaka da ita. Kuma kun sani, ƙasar da kake da iyaka da ita ya kamata ka yi hulɗa da ita. Ku da kanku kun san muna da ta'addanci da ke fito mana daga gabascin ƙasar nan tamu, musamman a ƙasar Libya. Bugu da ƙari, muna da 'yan ƙasar mu Nijar da ke raye a ƙasar Libya. To kashi. Jama'a, ba shi kenan ba, diplomasiyar ci gaba take. A jiya aka huddo sanarwa. Sanarwa da ta fito daga wajen ofishin gwamnatin jamhuriyar Nijar da gwamnatin ƙasar Benin. Inda gwamnatocin nan ƙasa biyu suka huddo sanarwa suka ce to, bayan da muka amince da ziyarar da shugaban ƙasar Benin ya kawo a Nijar, mun girka ƙungiyoyi, kwamitoci guda biyu, wani kwamiti a Benin, wani kwamiti a Nijar, wanda za su yi nazari, su yi raskwana, su duba su gani wani irin matsaloli ne, wani hanyoyi ne ya kamata a ɗauka domin nan gaba a kawo ƙarshen wannan matsala, a buɗe iyakoki tsakaninmu. Sanarwar ta ce ƙungiyoyin guda biyu sun yi raskwana, sun kawo waton maganganun da suka yi, za su haɗu kan nan ƙarshen wannan mako. Wato kwamitocin nan guda biyu na Benin da na Niger za su yi zaman taron su na musamman, su yi raskwana, su huddo sanarwa ɗaya, ababen da suka gani su miƙa ma shugabannin nan guda biyu na Nijar da na Benin saboda a san matakin da aka ɗauka. Doka shi. Jama'a, wannan alheri ne. Alheri ne. Sai dai wannan abin har yanzu ban gan shi ba a Najeriya. Yaushe ne Tinubu zai tashi ya aiko tawaga mu tattauna da Najeriya? Ba ma da matsala babba, amma shi dai muna da matsala da shi. Yau sai an yi wani ɗan taro haka, mu je haka kaza. Najeriya jama'a, abin da kunya. Muna jira. Benin, za mu buɗe iyaka tsakaninmu da Benin insha Allahu nan ba da daɗewa ba. Amma ku tuna da abu ɗaya. Abin da ya tura kusu wuta ya yi wuta zafi. Benin matsala ce ke gare mu da su, saboda munafukan da muka kora daga nan ƙasar mu su ne suka tafi a ƙasar Benin. Su kuma wannan munafukan Faransa, duk ƙasar da suka je ba kwanciyar hankali. Duk inda Faransa ta je, insha Allahu za a yi ta'addanci. Za a yi ta'addanci. Malam Muktar.
In Faransa ta bar gari inda ta nufa, duk inda ta sauka kaji ana ta'addanci a gari, a ƙasar. Yanzu ba gaba Benin? Da dan Allah a bara waccan da bara kun taɓa jin ana kawo hari ko ana kai hari Benin? Da mun san 'yan ta'adda na masu kishin addini a ƙasar Benin? Da Turawan Faransa suka koma Benin da zama, yanzu ana yi ko ba a yi? Cikin satin nan ma sojan Benin, jami'an tsaron Benin nawa aka kashe? Kafin Faransa ta shiga ƙasarsa ana yi? Mu kafin Faransa zo ƙasar mu ana yi? Niger mun san wani meye ta'addanci? Akwai wata matsala a jihar Tillabéri? Babu. Sanda 'yan siyasa suka gayyato Faransa ta shigo, ta ka sojojinta, daga wannan ranai mun ƙara samun zaman lafiya? Yanzu mun kore su ma, kwan da suka bari har yanzu ana ƙyanƙyasar shi, shi ne muke so mu yi da kashe kwan, har yanzu ba mu ida ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Sudan da suka gayyaci Turawa su kama musu, yaya Sudan ɗin take? Afirka ta Tsakiya sun gayyaci Faransa ta kama musu, sun samu zaman lahiya? Sai da suka kori Faransa suka gayyaci Rasha, yanzu Afirka ta Tsakiya ta zanna lahiya. Ga demokuraɗiyyar Congo nan Da suka gayyaci Turawa sun zamna lahiya? Ka tambayi Rwanda da Burundi da suka kai sozawan Turawa, musamman na Faransa, a 1994, yaya aka yi a Kigali, me ya faru a Bujumbura? Tambayar sa a duniyar da kake rayuwa abin yake, kana da rai abin aka yi shi, ba labari ba ne bare ka ce ban gasganta ba labarin. A'a, inda aka yi abin yana nan, wanda aka kashe musu yan uwan suna nan, wanda suke mulkin aka kashe mutanen suna nan, mutanen da aka yi a gabansu suna nan. Siru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina kadzabu bi ayatina. Tahi yawon buɗe ido, nemi biza ka je Kigali ka tambaya yayin da sojojin Faransa suka zo me ya faru. Za ka ji 'yan Tutsi da 'yan Hutu sun ce maka Allah tsine ma Faransa albarka.
To kaji. Shafina na ƙarshe a wannan ranar ta Laraba a cikin filin To Kaji, jama'a. Wani fili ne zan tabo kaɗan wanda ban ƙure bisa kansa ba, amma da yake muna da nauyi mu da ke gwagwarmaya, mu da muka lashi takobin cewa komi take zama ta zama, Jamhuriyar Nijar ita ce waton ƙasarmu. A yanzu da nike muku magana kai tsaye daga ƙasar Amurka, kuma zan ci gaba da ce muku komi take zama, cibiyata na gida. Idan a yau Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya tura ƙeyata, ina da mazamni, ina da cibiyata a Jamhuriyar Nijar. To kaji. Muna sauraron ababe da dama da ake. Ababe na ci gaba, ababe wanda suke ba da kuzari, wanda ke nuna cewa ƙasarmu tana bisa kan hanya datatta. Al'amura da ke nuna cewa Jamhuriyar Nijar a yau ta kama hanyarta. A yau Jamhuriyar Nijar idanunta sun buɗe. Ƙasa da aka zuba da tokar da aka zuba a cikin idanun ƙasarmu a yau, wannan tokar an wanke, babu. Allah ya kawo magabata wanda suka kawo magani suka zuba cikin idanun Jamhuriyar Nijar ta buɗe. Muka kama hanyar kanmu. Aka tashi, magabata suka zo, aka yi haka, aka yi haka, aka yi haka. Ba zan koma dogon jawabi ba. In to kaji. Har ya kai inda al'umma kanta, bayin Allah, Allah saka muku da alheri, Nigériens, Nigériens et Nigériennes, mes chers compatriotes. Allah Ubangiji ya saka ma ɗan Nijar duk inda yake, ka kama daga ƙauye zuwa babban birni. Saboda a yau matsayin da muka kai a yau, Abdurrahman Tchiani ya san da sani. Ku ne 'yan Nijar bayin Allah talakawa kuka huto, kuka goya ma wannan tafiyar baya, kuka ce komi take zama ta zama. Abin da aka yi a Jamhuriyar Nijar ba a taɓa yin shi ba a Afirka. Da rana tsaka aka zo aka yanke muku wuta, aka hana magani, aka yi mace-mace, amma 'yan Nijar suka ce ba ma son wuta, ba ma son magani, Allah ɗaya ne, mun kama Allah, bayan Allah ba komi. Jama'a, kuna bisa kan filin To Kaji. Aka tafi, aka tafi, har Allah ya sa muka tura ƙeyar duk bature a Jamhuriyar Nijar. Abin mamaki, duk duniya ta yi mamaki abin da wannan ƙasar ta yi ta Nijar. Tun daga bakin wannan rana aka tashi. Sojoji na aikinsu, gwamnati na aikin shi bayan duk takunkumin da aka sa. 'Yan kasuwa bayin Allah, Allah saka musu da alheri, 'yan kasuwa. Suka yi faɗi ka tashin da suka iya yi duka, suna sawo cimaka, al'umma na ci na sha duk da matsala. Kamfanin wutar lantarki yana matuƙar ƙoƙarinsa, ba wuta, Najeriya ta cire, aka yi rayuwa a Nijar ba matsala.
Sojoji suna filin daga suna yaƙi akan ba bindigogi, an hana mana, an sace mana. Daidai ruwa tsaye daidai tsaki muna yaƙi. Har ya kai inda muka kai, inda muka kai, inda muka kai. Aka tashi ana roƙon Allah, ana alkunutu. Yau za mu cika shekara kusan 3 nan da 'yan kwanaki, kusan ba da daɗewa ba. Wataƙila nan da wata da 'yan kwanaki. Za mu cika shekara 3. Muna salloli, muna roƙon Allah, muna alkunutu. Wannan sallolin da roƙon Allah da alkunutu da muke to kashi suna ɗaya daga cikin ababen da a yau suke riƙe da jamhuriyar Nijar. Suna ɗaya daga cikin ababen da ke sa duk munafikin da ya ce zai kama mana wani al'amari zai yi kunya. To kashi sai dai akwai magana ɗaya. Akwai magana ɗaya. Allah ya ce, tashi in tanye ka, tashi in kama maka. Ku gafarce ni, fili ne mai talallabiya. Ya cancanta a daidai wannan lokaci da muka yi shekara 3 muna salloli muna alkunutu, kada mu manta da cewa a tashi a yi aiki. A tashi a yi aiki bai hana ba a yi sallah a yi alkunutu, amma bayan da aka yi sallah aka yi alkunutu ya kamata a dukufa ga aiki. Abdurrahman Tchiani yana nema, yana kira ga dukkan ɗan Nijar kada a zamna. Ka je ka yi sallah ka yi alkunutu ka zo ka yi kwana, ba shi ba ne ba, bai isa ba. Mu motsa, mu motsa. Idan aka tashi a ci ai Nijar ba aiki, ai gwamnati bata bani aiki ba. Gwamnati ita kaɗai ba ta iya ba miliyon 27 'yan Nijar aiki. Kana iya ƙirƙiro abin da ka iya yi ka yi. Gwamnati an yi ta saboda kowa. A yau ƙasashen nan da muke magana, ƙasashen Turai da ƙasashen Amurka, yawancin arzikin da ke gare su gwamnati ke ba na gwamnati ba ne. 'Yan ƙasa ne suka tashi suka ƙirƙiro abin da suka ƙirƙiro, suna yi da kansu, suka cecar da ƙasarsu. Muna mamaki a yau. Zan sake dawowa bisa kan 'yan ƙwangila, 'yan kasuwa waɗanda Allah ya ba abin hannunsu. A tashi a ƙirƙiro kamfanai, a ƙirƙiro masana'antu wanda za su sa za a ɗaukar 'yan ƙasa su samu aiki. A shekaran jiya ma na yi kiran Nijar ne. Aka ce mini ya mai konkon tomati wangane da huwa ya zama abin gashi ga kamarsa, daga $100 ya zama jikka ko 300. Tomatin wadda a nan Burkina Faso tuntuni an yi kamfani mai sarrafa tomati ta konko. A jamhuriyar Nijar ba mu da kamfani ɗaya mai sarrafa tomati ta konko. Wai misali ne kaɗan na baku. Dukkanku magidanta ne, ku tashi ku tayi ku sayo kankon tomatin. Daga ina ake kawo shi? A Nijar babu tomatin, konkon tomatin ɗaya ba a yi a jamhuriyar Nijar. Muna da kamfanai masu yin tabarman leda, masu yin kwanonin leda. Ina cimaka, ina cimaka, cimaka. Misali ne ɗaya na baku. Mu tashi mu yi aiki, mu tashi mu motsa. Sallah da alkunutu su kaɗai ina ji a gani na ba su isa ba, ku gafarce ni. Amma za ni kiran Alhaji Mansur daga can Saudi Arabia. Alhaji Mansur, bismillah.
Addu'a da roƙon Allah da alƙunutu da karatun Alƙur'ani su kaɗai ba sa gina mana ƙasa. Na'am, kama samaitum. Mai ta roƙon Allah, mai ta alƙunutu, mai ta addu'a, su kaɗai ba sa gina mana ƙasarmu. Har sai mun tashi mun yi aiki. Akwai wani bawan Allah wani lokaci zauna a masallaci yana ta roƙon Allah. Allahumma arzuqni, Allahumma arzuqni, Allahumma arzuqni. Ina manta a lokacin wani khalifa ne, ya Sayyidina Umar, ya sayyidina cikin dai khalifofinmu ne bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Sai zai same shi ce, ya kai bawan Allah, Kullum ka zauna a masallaci ka ta roƙon Allah arzuta ka. Ya ce Allah yana da ikon ya arzuta ka a masallaci, amma dole ka tashi kai aiki. Ya ce mishi, kana da yaƙinan sama batta ruwan zinariya, sama batta ruwan azurfa. To kai zauna a masallaci ka ta roƙon Allah, ka tashi ka yi aiki. Kenan ƙasar mu aiki take so ta yi na jan ido. Kuma duk inda muka san da laifi, gaskiya sai mun fito mun fidda tsoro, mun sadaukar da rayuwarmu, mu ja hannun gwamnati mu ɗora akan laifin da mai laifin in ta kai, mu faɗi sunan wanda ke laifin, a faɗi sunan shi. Da wannan za mu tashi sai mu gina ƙasarmu, mu gyara ƙasarmu. Sai mun fidda tsoro kwata-kwata, mun wakala ga Allah, mun yi shahada kamar da kisa shahada. Na'am, duk wani mai barna, ko ɗan gidan wane ne, ko wane ne shi, ko wani mukami gare shi, matuƙar yayi ba daidai ba, a fito laifinsa a ce ba daidai ba. Ba wanda ya isa yi maka wani abu face illa iyaka abin da Allah ya kataba maka. In ɗaure ka zai yi, Allah ne ya kaddara shi ne a hannun shi zai ɗaure ka. Amma gaskiyar magana, dole 'yan gwagwarmaya mu tashi mu sake fitowa, fitowa ta hakika ta gaskiya. Duk wata ma'aikata ya kasance akwai mu karan kanmu muna bincike irin almundaharin da ake a cikinta, mu tona asirin kowa da kowa a cikin ƙasa. In mai take zama ta zama. Ta wannan hanyar za mu yi za mu taimaka wannan gwamnatin. Wallahi mu sani faɗuwar wannan gwamnatin ba ƙaramar asara ba ce ga ɗan Nijar. Idan wannan gwamnatin ba gurinta bai cika ba, to duk ɗan Nijar mai kishin ƙasa wanda ya san ciwon kanshi ya san yayi asarar da babu irinta.
To kashi. Jama'a, da wannan ne zo ƙarshen wannan shirin. Allah ya sa kun gamsu da shi. Allah kuma ya sa abin da na faɗi duka shiga cikin kunne kuma za a yi nazari. A madadin Kabiru Salisu, producer na wannan shirin, da kuma manaja na gidan Rediyo Sahara FM da Al'umma TV Niger, Habibu Isa, da kuma Abdulaziz Mammani Isaka. Ni Muhammad Ataka daga nan kai tsaye daga ƙasar Amurka nake cewa godiya ga Allah mai kowa mai komi baɗin sarki wanda ya bani damar kawo ƙarshen wannan shiri. Ina kuma roƙansa ya nuna mini ranar asibici inda rai lafiya domin ku ji abin da nake ɗauke da shi a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Zancen ƙasa ne, labusa nuno, hali non betun nakal. Wassalam.
Ku nake ku zo ku yo saurara, ku ji labari na gaskiya an tsara, ga shiri na al'umma na ce Tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma, dukkanin rahotanni a zo an samu manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku, sanya labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan Kacani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin Tokaji, muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Atak na Baba Tani na tare da ku. Tokaji, Tokaji shirin rahotanni na Hausa.